Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 88. Fuskarsa na duban wani ɓangaren yake tuna waɗanda Momi da Danja suka kashe. A hankali ya furta, da farko babana ne, sai Ikram, sannan mahaifin Sadiya, sannan ɗan cikin Safina. Yanzu kuma Sadiya da abin da ke cikinta, har ma da Safina. Kana tunanin zuciyata za ta iya ɗaukan duka waɗannan abubuwan, Asad? Asad, ba ni da wannan jarumta. I'm not that strong. Ya ƙarashe cikin tsananin rawar murya mai cike da rauni. Asad ya dafa kafaɗa sai ce, ka yi haƙuri Ma'azam. Sannan ka tuna, Allah baya ɗora rai abin da ba zai iya ɗauka ba. Sannan ita duniyar nan ba a barin wani dan wani ya ji daɗi. Kowa lokacinsa ƙayyadadde yake jira. Dukkanmu nan kuwa. Ya ƙura ma Asad idanu kafin ya jinjina kai a hankali. Da kalaman Asad masu kwantar da hankali ya ɗan samu nutsuwa kafin suka miƙe suka koma cikin asibitin. Ana haka Umma da Kawu Ramadan suka ƙaraso. Allah sarki mamun Mu'azam. Sai ta tafi ta rungume ‘yar uwarta yayin da Kawu Ramadan ya ƙaraso ga ɗan uwansa Dadi. Shi ma yana ƙoƙarin tausasa da faɗa masa kalamai masu kwantar da hankali. Take Umman Sadiya ma ta shiga tuna rashin mahaifin Sadiya da suka yi. Sai tana ganin kamar za ta rasa Sadiyan ne ita ma. Tsananin tashin hankali ta shige shi. Mami ta yi ta tausarta tana bata baki. Ma'azam ma Musaddiq ne mai ƙarfin halin bashi baki, sai ko Asad. Gaba ɗaya kana ganin sa kasan hankulansa ba a kwance yake ba. Zuwa can wasu likitoci biyu suka fito suna rage nose mask ɗin da ke rufe da fuskar su. Mu'azzam da ke zaune Asad na dafa da shi, ya yi saurin miƙewa ya nufe su, yayin da su Dadi suka tako masa baya. Dadi ne ya ƙarfin halin tambayar su, likita ya jikin nasu, wani hali suke ciki? Ya yi magana cikin rawan murya. Likita ya dube su, sannan ya ɗan furzar da huci kaɗan. Da farko ina mai baku haƙuri. Ai bai kai aya ba Mu'azzam ya soma girgiza kai yana faɗin, no, no, dan Allah, kar ka ba mu haƙuri dakta. Kawai ka ce mana sun samu lafiya dukansu. Za mu iya ganin su ko dakta? Ya ƙara shi yana ƙoƙarin nufar ER ɗin, sai dai tuni Asad ya riƙo shi. Dakta ya ɗan girgiza kai kaɗan yana mai sadda kansa ƙasa. I'm sorry, mun yi iyaka bakin ƙoƙarinmu. Amma harsashin ya riga ya yi damage da yawa a cikin jikinta. Ma'azam kan bai tsaya sauraron likitan ba, ya nufi ER ɗin a guje ba tare da ya bari wani ya samu zarafin tare shi ba. Sai dai yana shiga ya hango mutum kwance a kan gado, a rufe ta da farin mayafi. Sai ya soma tuna sanda aka kawo dad ɗinsa a lokacin da ya daskare a cikin ɗakin ƙanƙara. Shi ma haka aka rufe shi da farin ƙyalle. Ya ƙarasa kan gawar mahaifin nasa ya kifa kansa yana ambaton sunansa, yana faɗin ya tashi ya tashi. Sai dai bai tashi ɗin ba. Mahaifiyarsa ta ƙaraso ta ɗago shi tana kwantar masa da hankali, haɗi da bashi haƙuri. Kalaman mamin sai ya dinga tunowa. Ma'azam, ka yi haƙuri. Ita duniya ba gidan tabbata ba ce, gidan aro ne wanda kowa zai tafi ya barta. Babu wanda zai wuce wa'adin da Allah ya ɗibar masa. Ka yi haƙuri, ka yi wa mahaifinka addu'a. Ya lamshe idanunsa hawaye suka gangaro masa, yana mai ci gaba da takowa yana tuna sanda ya tsinci gawar Ikram. Lamshe idanunsa ya kuma yi, hawaye na ci gaba da gangaro masa. A haka har ya iso jikin gadon, ya soma ƙoƙarin kai hannunsa da ke wani irin rawa, yana ƙoƙarin ya yaye ƙyallen. Kuka ya ji gadan-gadan yana zuwa masa, sanda ya karo da fuskar Safina, wadda kamar ta ƙara haske ne na musamman da annuri. Zai iya cewa bai taɓa ganin tsananin hasken fuskar Safina irin na wannan ranar ba. Kamar ka kira ta ta amsa, saboda annuri na musamman da fuskar ta ta yi. Idanunta a lamshe, wanda ko ba a faɗa maka ba ka san ta amsa kiran mahalicinta ne. Take so mu tuna abubuwan da suka faru tsakaninsu, tun tasowarsu har zuwa aurenta da ya da rabuwarsu da cire mata ciki da momi ta har kawo yau da ta tare masa harsashi bayan Danja ya niyyar kashe shi. Hawaye suka ci gaba da gangaro masa yana girgiza kai. Me yasa Safina? Dan Allah ki tashi. Ki tashi. Ki tashi. Kin ji? Ki tashi. Ki tashi haka nan mana. Yana magana hawa yana gangaro masa, yana duban fuskar Safina. Gefe kansa yana kuka sosai daidai lokacin da ya ji hannun mutum akan kafaɗarsa. Dagowa yana duban mutumin wanda ba kowa ba ne face Dadi. Cikin zubar hawaye Ma'azam ke girgiza kai yana faɗin, ta ceci rayuwata. Safina ta ceci rayuwata Dadi. Ita ta tare min harbin. Safina ta mutu sabida ni. Ya ƙura mata ido yana ci gaba da faɗin, yau ce rana ta farko da ta fito daga asibiti da burin fara sabuwar rayuwar da take jiranta. Sai gashi ta kasance ranar ta ta ƙarshe a duniya. Dadi, me yasa? Me yasa Safina za ta mutu yanzu da rayuwa mai inganci ke jiranta? Ya ƙara shi cikin tsananin rawan murya yayin da Daji ya janyo shi jikinsa ya rungume. Hawaye yana fito masa yake faɗin, kar ka faɗi haka Ma'azam. Safina ba za ta shige lokacin da Allah ya ɗibar mata ba. Allah ya ƙaddara lokacin tafiyarta da kuma sanadinta. Addu'ar mu shi tafi buƙata a halin yanzu. Allah ya gafarta mata.
Ya sa ƙarshen wahalar ta kenan. Dadi ya ƙara yana mai limshe idanu, haɗi da shafe goshin Safina. Hawaye suka ɗigo daga idanunsa suka sauka akan goshinta. A hankali Dadi ya furta, "Na yafe miki Safina, na yafe miki duniya da lahira. Allah ya baki aljanna a gidanki na gaskiya." Allahu akbar kabira. Idan lokaci ya ba a jinkirtawa bawa. Haka nan mutuwa ba ta shawarar waye ya kamata ta ɗauka, waye ya kamata ta bari. Kowa a gidan aro yake, kuma kowa lokaci yake jira. Safina ta amsa kiran mahalicinta. Zuciyar kowa ta cika da alhini na rashin Safina. Ta yi sadaukarwa mai girma, yadda ta ceci rayuwar Ma'azam, matarsa Sadiya da kuma ‘yarsa da ke ciki. Safina ta ba da tata rayuwa daga ƙarshe domin ta ceci Ma'azam, ta kuma dasa aya akan muguntar Momi da kashe-kashen da take na son zuciya. Tabbas sadaukarwar Safina bata tafi a banza ba, domin kuwa Momi bata sake yin nasara a karo na ba adadi ba wajen ganin bayan matar Ma'azam da cikin jikinta. Cikin ikon Allah da ƙudurarsa, an yi nasarar ceto ran Sadiya har ma da abin da ke cikinta. Tabbas Allah shine mai raya wanda ya so kuma ya kashe wanda ya so. Duk yadda Hajara ta ci burin ta ga bayan Mu'azzam da sauran farin cikin da ya rage masa na wucin gadi a gidan aro, bata samu wannan nasarar ba. Allah ya nuna mata iyakarta kuma ya yi ikonsa akan Sadiya da abin da ke cikinta. A ranar da wani ke barin gidan aro, a ranar wani ke zuwa. A ranar da Safina ta amsa kiran mahalicinta, a ranar aka ciro wa Sadiya ‘yarta, duk da cewa likitoci sun sha matuƙar wahala kafin su cire harshashin da jaririyar. Hakan bai sa an rasa ko ɗaya daga cikin su biyun ba, domin kuwa Allah shine mai yin yadda ya so ba tare da shawara, yarda ko amincewar wani ba. Sai dai Sadiyar ta shiga koma ne har na tsawon kwanaki 7, a ranar kuma aka yi 7 ɗin Safina. Ko da Sadiya ta farka bata san sun rasa Safina ba, abin da ta farka da shi shine sunan Safina. Sabida kafin ta faɗi sumammiya, sanda Momi ta ɗana mata harsashi, ta ga sanda Safina ta amshe bindigar hannun Momi tana nuna a kanta. A asibitin Ma'azam yake yini wajen matarsa. Yau ɗin ma yana zaune a gefen ta riƙe da bebinsa yana jijjiga ta yana mata wasa. Ya ga hannun Sadiya na motsa a hankali. Da sauri ya miƙe isa jikin gadon yana kuma duba ta. A hankali ta ci gaba da motsa yatsanta guda, idanunta na lamshe. Nan ta soma motsa baki tana ƙoƙarin ambaton sunan Safina. Cikin sauri Ma'azam ya taɓa ƙararrawar da ke maƙale a kan gadon. Aiko nan take wata nurse ta shigo. Dan ya sanar da ita abin da ke faruwa. Da sauri ta ce bara ta kira likita. Fitar ta babu jimawa Sadiya ta buɗe idanunta. Fuskar mijinta abin ƙaunata ta soma tozali da shi, wanda ta yanke ƙauna ba za su sake ganawa ba, tun sanda Momi da Danja suka ɗauke ta. Yana riƙe da wata kyakkyawar jaririya gwanin ban sha'awa. Murmushi yake sakar mata yana ambaton sunanta. "Alhamdulillah, kyakkyawa kin farka," ya faɗi yana ɗora hannunsa akan fuskarta, murmushin bai gushe daga fuskarsa ba. "Safina, ina take? Momi za ta kashe ta, ka je ka cece ta, ka kama Momi," ta faɗi muryarta da kyar. Saurin dafa hannunta yana girgiza mata kai. "Kwantar da hankalinki kyakkyawa, komai ya ƙare." Kallonsa take tana kallon jaririyar da ke runguma a cikin hannunsa tana tsotson yatsun hannunta. Sai kuma ta kai hannu cikinta tana shafa a hankali tana duban jaririya, hawa yana ƙoƙarin ciko idanunta. Jinjina mata kai Ma'azam yake alamun e ga duniyar sana a cikin hannunsa. Hawaye suka gangaro Masadiya yayin da take duban jaririya. "Ita ce?" Saurin jinjina mata kai yana aje jaririya a gefenta a hankali. "Go to Mama Joel." Ta soma yunƙurin ɗagowa, shi kuma ya saurin taimaka mata ta karkato kaɗan tana kallon fuskar yarinya. Sai ta ji hawa yana zubo mata. Ba ta yi zaton ita ko abin cikinta za su tsira daga hannun Momi da Danja ba. Allah sarki, ashe da rabon za ta buɗe idanu har ta ga ‘yarta. Ganin yanayin da ta shiga ya sa Ma'azam ɗan kifowa kaɗan ya musu rumfa ya rungume su. Sai yake jin wani abu mai kama da rauni can ƙasan zuciyarsa. Ahalin da Momi ta so tarwatsa sai gashi Allah ya haɗe fuskokinsu da alkhairi. Sadiya ta ɗago tana duban fuskarsa, hawaye na gangaro mata. Lokaci guda tana murmusawa. Shi ɗin ma dubanta yake yana murmushi yana kuma duban ‘yarsu. Ta kuma kai dubanta ga jaririyar da take tsotson yatsun hannunta. Ta sumbaci goshinta tana limshe idanu a hankali. Yayin da shi ma ya sumbaci goshin Sadiya yana limshe idanunsa. Lokaci guda yana kaɗaita Ubangijinsa a zuciyarsa da wannan baiwa da ya masa. Sadiya ta dube shi, sai ta girgiza kai kaɗan. Ta kuma tambayar, "Ina Safina?" Dan ta kula tambaya ta biyu kenan da ta yi masa game da Safina, amma bai bata amsa ba. Sosai ta tsare fuskarsa da idanu don ta na fuskar tasa ta canza. Hannunta ya kamo a hankali haɗi da kwantar da murya, ya soma kwantar mata da hankali. A nutse ya sanar da ita cewa sun rasa Safina, ga abin da ya faru. Hawaye suka dinga yi mata ambaliya, yayin da take furta, "Ta cece mu dukkanmu. Safina ta sadaukar da rayuwarta gare mu baki ɗaya." Ma'azam ya jinjina mata kai a hankali yana mai goge mata hawayenta.
Yes, Safina ta mana sadaukarwa mai girma, ya faɗi yana kwantar da ita a jikinsa. Sai ta kwanta tana zubar da hawaye mai ban tausayi da alhinin rashin Safinar, wacce ba su taɓa samun jituwa ba sai ranar da Safinan za ta bar duniya. Allah sarki, rayuwa kenan. Yau mu ne, gobe ba mu ba. Ka zauna da kowa da alkhairi, dan baka san waye zai taimake ka a rayuwa ba. Nan jaririyar ma ta soma kuka, Ma'azami haɗe su su duka ya rungume. Daidai nan kuma dakta ya shigo. Sai dai yanayin da ya gansa a ciki ya tausaya musu. Sadiya ta ɗan zame jikinta tana gyara kwanciyarta. Ma'azami miƙe yana ƙoƙarin saita kansa, haɗi da ba dakta hannu suka yi musabiha. Dakta ya soma duba Sadiya yana faɗin, "Masha Allah, jiki ya yi kyau, sai sallama." Ya kai dubansa ga jaririyar da ke riƙe hannun Ma'azami ce, "An mata suna ne?" Ma'azami ya dubi Sadiya, sai ya girgiza kai alamun a'a. Amma sai ya ji Sadiya tana faɗin, "Safina, sunanta Safina." Ma'azam ya juyo yana dubanta da murmushi mai gauraye da tsantsar tausayi akan fuskarsa. A hankali yake jinjina kai yana duban dakta. "Sunanta Safina, dakta." Dakta ya murmusa kaɗan kafin ya ce, "Allah sarki. Allah ya raya mana little Safina ya kuma ji kan Safina babba." Dukansu suka amsa da amin. Sunan Safina da Sadiya da Ma'azam suka raɗa a ‘yarsu, ya yi ma ilahirin ahalin daɗi. Ranar suna Malama Hafsa wacce ta yi mami magani tun daga Fufure ta zo, don ita ma an zama ‘yan uwa. Nan ta yi wa'azi mai ratsa zuciya. Ta ƙara da Allah ya raya Safina ya kuma ji ƙan Safina. Tabbas mutuwa wa'azi ce ga masu hankali. Mu sani cewa dukkaninmu a gidan aro muke. Inda Safina ta tafi dukkaninmu muna tafe. Du mai rai mamaci ne. Sannan duk daɗewarka a duniya akwai ranar da zaka barta, ka shirya ko baka shirya ba. Gidan duniya gida ne na tanadi da guziri domin tafiya gidan gaskiya, ba gida ne na baje koli ba. Kamar da yadda da yawan mu muka ɗauka, har muna man cewa aransa aka ba mu na wucin gadi. Akwai ranar da za a amshe wannan gidan daga wajenmu, muna so ko ba ma so. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. A can ɓangaren Momi kuwa tana prison babu ƙafafu. Duk wacce ta gani mai irin shekarun Safina a prison ɗin, sai ta hau rarrafa tana binta tana ƙoƙarin janyo ta, tana faɗin, "Safina, Fina, Fina na, karki tafi ki bar ni. Safina, Safina na." Duk 'yar matashiyar da ta gani cikin prison ɗin haka za ta riƙa binta, ta yi ta kiranta da Safina, tana faɗin ba za ta mutu ta batta ba. Abinka da gidan kaso, wanda da yawansu ɓata gari ne. Suna jin ta fara jawo su tana kiransu da Safina, sai ka ga sun take ta sun naushe ta suna tattaka ta, da yake ba ƙafafu ne da ita ba. Sai ko ka ji an saki shewa ana tafi, dan dama wannan ɗabi'ar gidan kaso ya gada. Yau mata biyu wata kenan tana rarrafowa tana janyo ta tana kiranta da Safina. Budurwar ta jiyo babu ko tausayi ta sheƙa Momi zazzafan kunun da ke riƙe a hannunta, tana hankaɗa ta da ƙafarta. "Shegiya uwar naci, maiya kawai, ni karki cinye ni, wannan da gani maiya ce." Haba, nan fa sauran prisoners ɗin suka ɗauki shewa suna taya ta aibanta Hajara. Daga masu watsa mata gayan tuwo sai masu watsa mata zazzafan kunu da miyar kuka, har ma da masu watsa mata najasa. Suna binta suna tattake ta, ita kuma tana ihu tana birgima da dungulmin kafafunta. Ba abin ta tashi ta gudu ba babu kafa. Haka suka yi mata lilis, kamin jami'an gidan yarin su kawo mata ɗauki, kowa ya arce a guje aka bar Momi a wajen tana ta juyi tana kuka. Haka dai kwanyar Momi ta zama kamar ta taɓu, kullum cikin ambaton Safina take tana faɗin mutaka ya kashe mata ya akan idanta. Har waƙar mahaukata prisoners ɗin suke mata su ta mata dariya, su janyo ta toilet suna faɗin ta zo ga Safina. Sai Momi ta rarrafo a guje za ta ga Safina, sai su sheƙa mata najasa ko ruwan datti ko wani abu mai muni, su kuma kwashe da dariya idan ta fara murginawa da dungulmin ƙafafunta. Rayuwa kenan, dama abin da ka shuka ko shakka babu shi kake girba. Allah ka ba mu ikon shuka alkhairi don mu girbi da kyau. Bayan shekara guda aka so mu gudanar da shirye-shiryen bikin Musaddiq da Ajidde, Barista Amir Dukko da Mima. Kafin nan sai da aka yi bikin Asad da Sabira, dan Asad bai haƙura ba, garin masoyi aka ce baya nisa, sai da ya je har Dutse ya nemi auren Sabira. Ya koyi sa'a Sabirar rabansa ce. Sabon babin amintakarsa ta kuma kulluwa da Sadiya. Suka mance komai suka ɗaura ƙawancensu daga inda suka tsaya. Ga mazajensu ma aminan juna, abin sai ya daɗa ƙayatarwa. Shirin biki ake, gidan gaba ɗaya cike yake da baƙi. Amaran gaba ɗaya suna nan a nasu ɗakin da aka ware don shirya su, nan sashen Inne da ke Abuja, kafin su ɗaga Fufure sati mai zuwa. Sai zolaya a Jidda suke, za ta tarkata ta tafi Turai su sha iska da shaƙiyancinta. "Ni fa wallahi ba zuwa Turai ɗin nan ba ne, ka je ka ga 'yan iskan Turawa," a Jidda ta ce tana rafka uban tagumi. Suka dara, kafin Mima ta ɗan yi shiru cikin sanyin jiki. Dan sai ta tuna da addafinanta, sanda suka je Fufure, a Jidda ta ce ta kama Safina da Ma'azam suna sumbatar juna, wai abin da 'yan iskan Turawa ke yi, ba tare da ta san mijinta ba ne.
A Jidda ma sai tunanin ya faɗo mata. Da ɗan dafa Mima tana faɗin, "Allah sarki Safina, ke ma kin tuna ta ko?" Mima ta jinjina mata kai a hankali tana goge ƙwallar da suka ciko idanunta. Lokaci guda ta murmusa ta ce, "Ma Dafina, ina missing ɗinta sosai." A Jidda ta yi ƙoƙarin mai da ƙwallarta ita ma kafin ta ce, "Ki yi haƙuri Mima, ki mata addu'a duk sanda kika tuno ta. Allah ya gafarta mata, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani." Mima ta amsa da amin. Daidai lokacin Sadiya da bata jima da ficewa ba ta shigo riƙe da Little Fina. Aiko yarinya tana ganin Mima ta soma ɗaga mata hannu alamun tana so ta amshe ta. Nan ta tafi da sauri ta amshe ta tana cilla ta sama yayin da Sadiya ta kuma ficewa. "Oh my Addafina, dole a bani ke mu tafi Katsina tare." Mima ta faɗi tana ci gaba da cilla yarinyar, kasancewar Amir ɗan Katsina ne. A Jidda ta yi karab ta ce, "Ta, waye zai baki Jawel ɗin? Ba dai ƙofar zalimu ba ko? Don wannan yarinyar zuciyarsa ce." Sadiya da waya ke makale a kunnenta ta leko ta duba a Jidde ta ce, "To gashi nan a waya yana jinki, maimaita." A na a Jidde ta soma sakin salati tana faɗin, "Na shiga uku." A ɗari ta duka akan gwiwoyinta tana buɗe murya tana faɗin, "Yaya, wallahi na tuba, na rantse da Allah ba da kai nake ba, da kuran tashi nake." Ba ta rufe baki ba Musaddiq ya leƙo yana wani tsimewa. "Ƙaramin katanga ki ko? Za ki maimaita ni yarinya idan muka haye gajimare." Ina ta ƙaraso tana janye Musaddiq haɗi da kamo kunnensa kaɗan. "Wannan wani irin ango ne ni Mero? Waye gayyato ka nan? Shige mu je, kan na sake ganin ka a nan har sai mun bar garin nan." Musaddiq ya saki ƙara yana ƙanƙame kunnensa da Inne ta kame. Haka suka yi ta dariyar Musaddiq da Inne har suka fice. A nan FCID kuwa zaune yake a cikin sabon ofis ɗinsa wanda ya kasance ofishin Chief Jaja a baya. Ya buɗe wata magazin tasa ta 'yan sanda wadda aka raba masa a wani babban taro da suka gudanar. Ciki har da hoton Chief Jaja, Yusuf da kuma Malika. Dukansu dai ga sanan sun bayyana a cikin magazin ɗin. Ya ƙura magazin ɗin idanu yana tuna gwagwarmayar da suka faru a baya. Yau babu Chief Jaja, babu Yusuf, sannan babu Malika. Ya yi ta tuno abubuwan da suka faru. Gwagwarmayar da suka kwashe tare da su Jaja, har ma da Yusuf da Malika, wacce ita ma ta faɗa tarkon Momi da Danja. Ya furzar da huci a hankali yana mai shafe fuskarsa da tafukan hannayensa. A haka Asad ya ƙaraso ya same shi, ya sara masa yana miƙa masa report na sabon kes ɗin da suke, wanda Ma'azam ke jagoranta. Asad ya sauke idanunsa kan magazin ɗin. Ya tuna an ba su ne a wani taro. Dukansu suna sanye cikin yunifom ɗinsu, fuskokinsu cike da annashuwa, haɗi da burin bauta a ƙasarsu da al'umma cikinta. Asad ya ɗan girgiza kai ya ce, "Kalli fuskokinmu. Kowannenmu yana cikin farin ciki da burin bawa gudunmawa ga ƙasarsa da al'umma cikinta. Sai dai kash, zuciya takan rinjaye mu ne a lokuta da dama, ta sauya mana akalar tunaninmu har mu aikata aikin da na sani. Allah ya ci gaba da cire gurɓatattun jami'an tsaro a cikinmu domin kawo sauyi a ƙasarmu baki ɗaya da al'umma cikinta." Ma'azami amsa da amin yana mai rufe mujallar. Hakan ya daidai da nima na rufe wannan labari mai taken Gidan Aro. To alhamdulillah. A nan labarin Gidan Aro ya zo ƙarshe. Kurakuran da suke ciki muna roƙon Allah ya yafe mana. Faɗakarwa da ke ciki kuma Ubangiji ya amfane mu da shi baki ɗaya. Amin summa amin. Na gode muku da jimirin saurare. Lallai mun yi labari mai tsaho, kuma ina mai godiya da jimirin bibiyata da kuka yi har muka kawo ƙarshen shi. A madadin ni abokiyar hira da marubuciyar labarin Samina Aliyu da injiniyan mu wadda ta tace mana murya ta zo gare ku Maryam Ibrahim da kuma manajan shirinmu Maryam A. Baba Sangandalin Waƙa, muke cewa sai mun haɗa a sabon littafi na gaba nan ba da jimawa ba.